Akhirati khair, abin da kuma ya tanadar masa a can lahira ya fi alheri, ya fi duk abin da ake bashi a nan duniya. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da aljanna gida ne na masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Jannatu adnin, wannan badali ne da darul muttaqin. Jannatu adnin ita ce aljanna wurin zama, yadkhulunaha, suna shiga cikinta, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun rahama na aljanna, kogunan aljanna suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta, benayen aljanna. Lahum fiha ma yasha'un, Allah Ubangiji ya shirya musu, ya tanadar musu cikin aljanna duk abin da ransu ke so, ba sai lalle wato sun nemi abu ba. Haka Ubangiji yana bayyana cikin hadisi kudusi, yana ce a'adattu li ibadi salihin, na shirya ma, na tanadar ma bayina salihai a cikin aljanna ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, abin da kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, wani mutum bai taba tunaninsa ba. Haka Bukhari ya rawaito wannan hadisi. To hakika wannan shine sakamako da Allah Ubangiji zai yi ma muminai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ya ba da labari cewa ma'abota aljanna suna zaune a wani wuri suna ciye-ciyensu da shaye-shayensu, sai a ga wani girgije ko kuma girgije dai ya zo yana wuce ta sama kamar ruwa ne, yana so yana wuce ta kansu. Sai a ce wannan ruwa a zubar mana madara, sai madaran ya zo, kuma ba wai a zuba kansu har ya zo ya bata musu ba ne, a'a zai zo da tsari yadda su dai za su ɗauka su yi amfani da shi, bai bata rigunan su, bai bata inda suke ba. Har ma wani ya ce kai muna so dai abin nan budare ne muke so, wato muna so mata ne waɗanda dai wato suna daidai, wato uruban atraba da ya faɗa, kawa'ib atraba, muna so a saukar mana da kawa'ib atraba, sai a saukar musu da mata irin abin da suke so. Ma'ana dai a taƙaice duk abin da ya zo zukatansu cewa suna neman sa, to sai su gan shi yana nan kusa da su ba tare da sun wahala ko kuma sun motsa jiki ba. A nan duniya ko kai ne wane ne, inda an barka kai kaɗai ne a gidanka da duk ni'imomin da kake da su, kana neman wani, dole sai ka tashi ka je ka nema ka kama ka zo da shi. Ko waye kai, ko shugaban kasa ne kai, ko minista ne, ko kai ne ma an ce kamar da zaman Fir'auna da Namurudu waɗanda suna da'awar su ma alloli ne. To in dai buƙatar ta kama su babu mutum kusa da su, dole za su je su nemi ruwa su da kansu, domin Allah ya kaddara lalle kowane bawa dole sai ya gwada masa bautansa a nan duniya, ko menene zai zama. To amma a can aljanna, kamar yadda shi Ubangiji duk abin da yake so yi sai ce kun fa yakunu. To dan aljanna aka bashi wannan sirri, duk abin da ya nema sai ya ce wannan abu ya zo, sai ya zo mishi. Bismillah.
كذلك يجزي الله المتقين.
Hakanan Allah Ubangiji yana sakawa masu tsoronsa, waɗanda suka ji tsoronsa. Waɗannan muttaqun su ne waɗanda Allah Ubangiji yana saka musu da irin wannan sakamako.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين.
Allazina tatawaffahumul mala'ika, wa'annan su ne waɗanda mala'iku idan sun zo karɓar rayukansu, suna karɓar rayukansu halin kasancewarsu tsarkakakku ne, halin kasancewar zukatansu tsarkakakku ne, harsunansu tsarkakakku ne, ayyukansu tsarkakakku ne, komai nasu ma tsarkakakke ne, tacacce, babu wani abu na riya ko kuma na ɓanna ko kuma dai na wani abu wanda yake zai jawo musu zargi daga wurin Ubangiji, babu a ciki.
يقولون سلام عليكم.
Idan mala'iku sun zo maɗayansu su ce masa salamun alaik, aminci ya tabbata a gare ka, wato da gare su su mala'iku, ko kuma su kawo masa gaisuwa na Allah daga Ubangiji su ce salamun, Ubangijinka yana ce maka salamun alaik, Ubangijinka yana maka taslimi, wato yana baka, yana amintar da kai, yana amintar da kai cewa duk abin da ka gani na tsoro, na tashin hankali, na firgita, A da a duniya ya ƙare, babu shi. Kamar yadda da ya faɗa wata aya yana cewa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Haka Allah Ubangiji yana ma wa'annan bayinsa a lahira abin da yake gaya musu kenan.
ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Ku shiga aljanna da irin ayyuka na alheri da kuka yi. Ma'ana dai kuɗin nan da kuka aikata ayyuka na alheri, kun sadaukar da kawunanku a duniya ga ibada da jihadi da karance-karance da addu'o'i da zikiri iri-iri da jihadi da fita da amrun bil ma'rufi da karantar da mutane ko karatu wurin mutane zuwa ƙarshen gwagwarmayar da kuka yi a rayuwanku ta duniya. Ba inda ya dace da ku kuɗin nan sai dai aljanna. Saboda haka ku shiga cikin aljanna. To anan za mu duba manzo Allah ko yake lan yudkhila ahadukum amalahu aljanna, lan yudkhila ahadun minkum amaluhu aljanna. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله بفضله ورحمته. الله. To nan kuma yace تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. To ya za a haɗa tsakanin wannan? A taƙaice malamai sun ce cewa babu wani mutum zai shiga aljanna da aikin kanshi, wannan gaskiya ne. Domin aikin kanka ɗin ma ba za ka yi ba sai da taufiƙi na Ubangiji da taimakonsa. Ashe Allah shi ne ya yi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Saboda haka ai abin da ka yi ɗin nan ba kai ne ka yi ba, Allah.